Da ɗumi-ɗumi, gwamnatin soja ta Burkina Faso ta rushe ƙungiyoyin sa-kai fiye da guda 100, waɗanda da dama daga cikinsu ke da alaƙa da fafutukar neman 'yancin ɗan-adam. Ana dai yi wa al'amarin kallon wani yunƙuri na daƙile 'yancin al'umma a ƙasar. Ma'aikatar kula da iyakokin ƙasar, wadda ta sanar da matakin, ta ce an rufe ƙungiyoyin ne sakamakon gazawarsu wajen bin dokokin ƙungiya ta ƙasar da ta tsara, inda aka aiwatar da hanin nan take ga duk wata ƙungiya a ko'ina a faɗin ƙasar. Gwamnatin ta kuma ce hakan zai baiwa ƙasar damar daƙile safarar haramtattun kuɗi da tallafawa 'yan ta'adda da kuɗaɗe. A jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, al'ummomi na kokawa kan yawaitar ayyukan faɗan daba da ƙwace waya ta hanyar amfani da miyagun makamai. Hukumomi sun ɗora laifuka a kan mutanen da suka bayyana da baki, duk da dai wasu 'yan ƙasar su ma na da hannu a cikin miyagun laifukan. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai da suka haɗa da Boko Haram da sauransu ke zafafa kai hare-hare da ke haddasa salwantar rayukan jami'an tsaro da na fararen hula. Hukumomi a Ukraine sun ce wasu hare-haren makamai masu linzami da Rasha ta kai cikin dare a yankuna da dama na ƙasar sun kashe aƙalla mutane 12. Mutum shida sun mutu a yankin tashar jirgin ruwa da ke kudanci, kamar yadda hukumomin soji na birnin suka ce. Mutum huɗu sun rasu a hare-haren makamai masu linzami a babban birnin ƙasar, har da yaro mai shekara 12, an kuma kashe uku da ke tsakiyar Ukraine ɗin. Su ma dai Ukraine na kai hari Rasha, inda gwamnan yankin da ke kudancin Rasha ya ce hare-haren jirage marasa matuƙa na Ukraine sun kashe yara biyu 'yan shekara 5 da kuma 14 da lalata harkokin kasuwanci kusa da tashar jirgin ruwa da ke birnin Aswat. Jami'an tsaron Najeriya na cikin shirin ko-ta-kwana sakamakon bayanan sirri da ke nuna cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda na shirin kai hare-hare kan gine-ginen gwamnati a Abuja, babban birnin Najeriya, da jihar Neja mai maƙwabtaka. Wata wasiƙar sirri ta cikin gida a Hukumar Hana Fasa-ƙwauri ta Najeriya da kamfanin dillancin labarai na AFP ya samo ta nuna cewa 'yan bindigar na shirin kai wa filin jirgin sama na Abuja da gidan yari da cibiyar tsare mutane da sojoji duka a Abuja. Bayanan sirrin ya yi kama da harin da 'yan bindiga suka kai wa sansanin sojojin sama a birnin Niamey na jamhuriyar Nijar, abin da ya jawo fargabar yiwuwar hare-haren bai-ɗaya a yankin. Alƙaluman hukuma daga China na nuna cewa tattalin arzikin ƙasar ya ƙaru a shekara da kashi 5% a rubu'in farko na wannan shekara. Fitar da kayayyaki waje da ƙirƙirar kayayyaki na fasaha da kuma tallafawa gwamnati ne suka jawo hakan. To amma kuma bunƙasar cikakken ɗaiɗaikuwa na jama'a ba ta kasance ba yadda aka yi tsammani. Ana sa ran tattalin arziki na China zai samu ɗan tangarɗo a sakamakon tsadar farashin makamashi da yaƙin Gabas ta Tsakiya ya haddasa.